Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Aku ba ni gune bayani, ni ne nake doka waƙar 'yan mata.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Da Sauran Kallo wanda Zainab Zizin Fasaha ta wallafa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce Khalifa ya koma gidan Baba Ismail domin ya duba jikin Mama Zainab. A hanyarsa ta tafiya ne ya ga wani wuri ana gashin kaji, don haka ya tsaya ya sai musu guda uku ya kai musu, don ya san Mama Zainab ɗin idan ta ci za ta ji daɗin jikinta. Yana shiga gidan kuwa ya yi ta sallama amma ya ji shiru, nan ya nemi wuri ya zauna. Mama Zainab ta fito daga ɗaki ta ce masa, "Khalifa, ka yi haƙuri kaji, wallahi ina sallah ne." Nan ya ce da ita babu komai, ya miƙa mata abin da ya siyo musu, ya ce ga wannan ta yi amfani da shi. Take ta masa godiyar baya gajiya da ɗawainiya da su. Suna zazzaune suna hira ne Baba Ismail ya shigo gidan shi ma. Nan Khalifa ke tambayar me ya same shi a ƙafa, amma bai kira shi sun je asibiti ba. Baba Ismail ya shaida masa cewar babu komai, yanzu kafar ma ai ta warke. Haka dai suka zauna suka yi ta sa masa albarka. Shi kuma ya ci gaba da ba su haƙurin abin da mahaifinsa ya zo ya musu jiya. Nan Khalifa yake cewa babu komai, kada ma ya ƙara damunsa akan wannan maganar. A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Suna haka sai ga Hindu ta shigo, hannunta a riƙe da handout guda biyu. Tana ganin sa kuwa bayan haɗa idanu da suka yi a karon farko tare da sakarwa junansu kallon banza. Wani ɗan siririn tsaki suka ja a tare, sai dai duk abin nan da suka yi Mama Zainab na kallon su. Ita kam ta rasa me ya jawo musu wannan ƙin da suke wa junansu. Sam ba sa shiri kwata-kwata. Ita da Malam sun sha tsawatar musu akan hakan, amma kamar ba a gaya musu. Girgiza kai kawai ta yi, don gaskiya har cikin ranta ba ta so ta ga rashin jituwar ya yi tsawo kamar na iyayensu. Fatanta a koyaushe Allah ya haɗa musu kan 'ya'yan nasu, kar abin ya yi yawa kuma, ga nasu ga kuma na iyayensu. Kai tsaye Hindu ta yi hanyar ɗaki don ganinsa da ta yi a wajen. Mama ta bi ta da kallon takaici ta ce, "Ke zo nan." Tana ta zumbure-zumbure da turo baki. Ta dawo ta tsaya a can nesa da tabarmar ta ce, "Mama gani, daga ina kike, da izinin wa kuma kika fita? Kin san dai ba na son wannan yawon naki mara dalili ko?" "Mama, na je fa wajen Sa'a ne na aro hand out zan duba, saboda an ce muna da test gobe. Shi yasa na aro, saboda zan yi karatu an jima kan na kwanta. Ki yi haƙuri mama." Mama ta ce babu laifi. Ni daman yawo ne ba na so. Kuma baki ga ɗan uwanki ba ne za ki wuce ɗaki ba za ki gaishe da shi ba? Wai Hindu, yaushe za ku yi hankali ne ke da Khalifa har ku so junanku a matsayinku na makusantan 'yan uwa na jini? Cikin sake turo baki Hindu ta ce, "To fa mama, shine ai baya wa mutane magana sai dai an masa." Yi min shiru sakaryar banza, ba ya girme ki ba? Na gaya miki ba na son wannan shashancin. Za ki gaishe shi koko sai na buge wannan bakin naki na tsiwa. Sake dubansa ta yi a karo na biyu, suka haɗa ido, wanda tsananin hasken fararen idanunta da ya gani sosai yayin da baƙin cikinsu shi ma yake baƙi sosai ya sa shi wani saurin ɗauke fuskarsa daga tata, yana wani taɓe baki kamar ya ga abin ƙyama. Amma me yasa gabansa ya faɗi a wannan karan? Hakan da ya yi ya sa Hindu ƙara ƙuluwa akan abin da ya yi mata kamar ya ga kashi. Kwafa ta yi a ranta ta ce, "Wallahi banda mama ta ce, ka san kayi kaɗan na tanka maka ɗan rainin hankali kawai." Kamar ba ta so ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Sannu." Bata jira abin da zai ce ba ta ƙara gaba zuwa cikin ɗaki. Dama ta san ba amsawar zai yi ba ko da ta gaishe shi. Sai ko gashi bai amsa ɗin ba. Sai ma ta ji ya miƙe tsaye bayan shigar ta ɗaki yana wa mama sai an jima. Tana jin fitarsa ta miƙe tana faɗin, "Dube shi kawai ɗan rainin hankali. Ni ai gidan ka tarar in dai kan halinka ne to ka samu daidai da kai. Don wallahi wahala tana can ga matan da suka mato maka suka damu da kai, ba dai ni Hindu ba. Don kuwa na fi ƙarfin tunaninka fiye da ƙima." Jin kiran da maman ke mata ya sa ta matsawa daga gaban tagar ɗakinsu wacce ke nuna mata waje bayan gama leƙen ficewar Khalifan da ta yi. "Gani mama," abin da ta ce kenan bayan ta iso wajen. Hararta mama ta yi ta ce, "Je leƙa ɗakin babanki ki ga idan barci yake to." Tana zuwa ta same shi a kishingiɗe da carbinsa yana ta ja. "La baba, ashe ba barci kake ba."
Tashi zaune ya ce, "A'a Hindu, ba barci nake ba, ai babu kyau barcin bayan la'asar, don yana haddasa ɓacin rai." Kafin Hindu ta ce wani abu sai ga Mama Zainab ta shigo ɗakin baban, hannunta ɗauke da ledar kazar da Khalifa ya kawo musu. Zama ta yi tare da ajiye ledar kazar a gaban Baba Ismail ta ce, "Malam, gashi ɗanka ne ya kawo mana." Ta yi maganar tana mai buɗe masa ledar. Tun wajen ya gume da ƙamshin kajin, wanda hakan ya sa Hindu haɗiye yawo, duk da tana jin haushin ambatar Khalifa ne ya kawo ta. To an ce masa suna yunwar nama ne da zai kwaso musu? Wato ga mayu ko, kamar yadda uwarsa ke faɗa mata idan ta je gidan a lokuta da dama. Baba Ismail ya ce, "Khalifa dai?" Mama Zainab ta ce, "Eh malam, sai da na yi gardama wajen karɓa, gudun kada a koma 'yar gidan jiya. Shi yasa kawai na karɓa, don wallahi baka ga yadda ya koma kalar tausayi ba, kuma gashi mun ce komai ya wuce game da abin da babansa ya mana. Kaga kenan idan muka ƙi karɓa zai yi tunanin mun ƙullaci abin kenan har yanzu a ranmu." Hindu ta yi zumbur ta ce, "To mama, idan ya yi tunanin hakan na cewa an ƙullaci abin, ai mun huta, sai ma ya daina shigo mana gida kawai." Hararta mama ta yi ta ce, "Sannu mara kunya, kin ji? Ko ku an tsoma baki da ke a cikin zancen nan? Sannan da kike cewa ya bar shigo muku gida, ke ba kina ɗaukar ƙafa ki je nasu gidan ba? Shashashar yarinya kawai, duk kun bi kun ƙyamaci junan ku ke da Khalifa, ba sai ku je ku yi ta yi ba, lokacin da za ku haɗe kanku ba mu da labari, sai dai mu ga alamun hakan tare da ku. Tunda lokacin da muke cewa ku so junanku a matsayinku na 'yan uwa, kun ƙi, sai ku je ku yi ta yi ai. Na ma daina yi muku magana akan batun, idan kun gaji kwa daina ai." Tuni Hindu ta cono baki tana faɗi a ranta, "Cap, ni kam Allah ya sauwaƙa ni shirya da wannan muskilin mutumin, dan ba halinmu ɗaya ba ma sam sam, ba za mu taɓa jituwa da shi ba ina ga. Kuma dan ma ya ga kwana biyu na daina caza masa ƙwaƙwalwa, shi yasa yake min kallon uku saura kwata. Allah ya kai mu gobe kuwa zai gani." Abin da Hindu ke faɗa kenan a ranta. Miƙewa ta yi za ta bar ɗakin, mama ta ce, "Na ce ki dawo ki zauna ki karɓi naki ko? Ni fa mama na ƙoshi, ku ci kawai." Sai lokacin Baba Ismail ya ce, "A'a Hindu na, abin kusa da baka ne, tsaya ki amsa don Allah, tunda Allah ya kawo mana." Tsayawa ta yi bata ce komai ba, kuma har ga Allah ita tana son cin naman. Sai dai wanda ya kawo ne ya sa gaba ɗaya haushin kazar ma take ji. Mama ta ce, "Tunda ta ce ba ta ci, bar ta mana malam, baka san halin yarinyar nan ba ne. Ni na san abin da ya sa ta ce ba za ta ci ba. Ba komai ba ne kuwa ya sa hakan face ji da ta yi maƙiyinta ne ya kawo mana ita." Murmushi Baba Ismail ya yi bai ce komai ba. Ya sa hannu ya ɗauko wata baƙar leda a cikin kayansa na cefane. Sannan ya duko ya ɗauko kazar nan guda ɗaya ya saka a cikin leda ya miƙa wa Hindu. Yana faɗin, "Karɓi ki je ki cikin ji Hindu na, ƙyale mamanki." Haka Hindu ta karɓa ta fice tana jin sanda mama ke mitar cewa ya cika goyon bayan 'yar tasa. Shi kuma murmushi ya sake yi ya ce, "Dole na so a bata, don ita kaɗai ce da ni babu ƙari." Tana ji sanda maman take magana murya a taushe take cewa, "Oh ni kenan an ware ni yanzu, an daina nuna min soyayyar ko?" Carab ta ji baban ya ce, "Zainabu ta aike daban ce, taho nan ki ji wata magana. Dan ni a yanzu so nake ma aiwa Hindu ƙanwa." Ai da sauri ko Hindu ta yi da gangarewa zuwa ɗakinta a kunyace. Ita kam soyayyar iyayen nata na burge ta. Tana matuƙar son miji wanda ya yi masifar sanin kansa wajen soyayya. Jawo filo ta yi ta rungume shi ƙamƙam a jikinta tare da lumshe ido. Ita da za ta yi karatu sai ga ta ta bige da tunani. Wata zuciyar ta ji ta ce, da a ce za ki samu saurayin da zai zama mijinki kamar Khalifa, da kin dace. Don tsarinsa na nuna cewa zai yi fiye da yadda kike ma tunanin samun mijin. Zumbur ta miƙe tana yamutsa fuska. A fili take faɗa da zuciyar tata da cewa, tur ina wannan ai san ba zai yiwu ba. Da wannan kalar mummunan tunanin naki duk ki rasa wanda zaki kawo min tunanin sama a daidai wannan lokacin da nake tsaka da jin daɗi sai wannan mai mummunan halin. Gaskiya zuciyata baki kyauta min ba, ban ji daɗi ba. Miƙa hannunta ta yi ta jawo handout ɗin. Ta yakice tunanin komai a ranta ta fara karatunta. Sai gab da magariba sannan ta ajiye su, ta miƙe tsaye, ta yi miƙa don ta gaji sosai, daga nan kuma ta fita tsakar gida. Sai ga Sa'a sun ci karo da ita. Rungume juna suka yi suna murnar sake ganin juna. A nan Sa'a ta shiga ɗakin mama ta yi mata ya jiki. Sakamakon Hindu da ta je gidansu ɗazu take faɗa mata maman nata ba ta da lafiya. A nan Sa'a ta ce mamanta ma na yi mata ya jiki, za ta shigo dubiya insha Allah. Mama Zainab ta ce, "Babu komai Sa'adatu, na gode." Nan suka tattara suka koma ɗakin Hindu.
Ko zama ba su yi ba aka kira sallar magariba. Sa'a ta ce, kai limamin nan da azarbaɓi yake. Na lura da shi fa, da zarar lokacin sallah yayi wallahi ko sakan ɗaya baya ƙara mana. Za ki ji ya wani ware murya yana kira. Ƙirƙircewa da dariya Hindu ta yi ta ce, ke Sa'a ki ji tsoron Allah fa, yanzu sa idon naki har ya kai ga su Baba Yawale liman? To ni dai wallahi daga nan kada ki ƙara taɓo min Baba Yawale na. Zama Sa'a ta yi ta ce, Allah ya ji ƙan Malam Tsalha, shi yasa nake yin sa. Kafin ya rasu za ki ji har sai masallacin cikin unguwar nan wasu daga ciki sun kira sallah, sannan za ki ji shi ya kira. Amma tun da ya rasu nan aka naɗa wannan kakan naki, ya daina mana gyara wallahi. Haba, babu wanda ya ƙi bati fa ƙawata. Hindu ta ce, amma da cikin azumi ne kin fi kowa ƙagara ya fara kira. Dariya Sa'a ta saki ta ce, ah, ai kuma cikin azumi masifar son Baba Yawale nake, yadda kika san na yi miki ƙwacensa na aure miki shi. Ko dan kiran sallar da yake mana da wuri. Wata dariya suka sake yi, Hindu ta yi kwanciyar da ta ce, mu dai kam Allah ya ɗauke mana, don ko ni hutun sallah nake. Wani ƙarar ihu Sa'a ta saki wanda ya yi daidai da wucewar Mama Zainab ta gefen ɗakin nasu Hindu. Don haka ɗakin ta shiga ta dube su ta ce, ku kuma ihun me kuke yi haka da daddaren nan sai ka ce baƙin mahaukata. Maza ku fito ku yi sallah kada lokacin ta ya ƙure muku. Hindu ta yi saurin cewa sai dai Sa'a ta je ta yi tata sallar mama, dan ni hutu nake. Wata harara mama ta sakar mata ta ce, to rasa kunya, na ce ki kawo min laruri ne? Shiru Hindu ta yi tare da kanne dariyar tata, ganin yadda Sa'a ta yi wuƙi-wuƙi tana sosa jiki. Alamun sanyi ke ratsa ta gashi tana shirin taɓa ruwa. Dole Sa'a ta bi mama zuwa waje. Nan ta ɗauro alwala ta shigo ɗaki tana kyarma saboda sanyin da ya ƙara saukowa a lokacin. Dariya Hindu ta saki ta ce, shi yasa nake son harkar hutu wallahi ƙawata, musamman ma a lokacin sanyin nan. Kin ga kenan taɓa ruwa sai na so. Sa'a ta ce, ke dai bari ƙawata, bar dai na idar da sallar tukun. Bata jima ba ko ta sallame, nan ta koma ta iske Hindu a gefen katifarta da ke shimfiɗa a ƙasa, tana ci gaba da duba littafinta. Zama Sa'a ta ce, ni fa ko karatun test ɗin nan ban yi ba ƙawata, don na rasa gane wani abu zan yi. Kin san malaman nan mugaye ne, abin da ka karanto ba shi zai fito maka ba. Shi yasa kawai na haƙura, idan na je ai muna tare da ke, ba ni da matsala. Ballantana yadda lectures ɗin su Malam Bala take da tsinannen zafafawa. Wallahi kuwa ai baƙin hali gare shi tsohon kawai. Hindu ta ce yanzu Sa'a ba za ki karatun ba da gaske? Yasin kuwa ba zan yi ba ƙawata. Shiru Hindu ta yi jin wayar tana ƙara. Sunan Musaddiq ne ya fito. Ta limshe ido ta ce, wayyo Allah na, wannan karan Allah ya haɗa ni da super glue fa. Leƙowa Sa'a ta yi ganin mai kiran ne ya sa ta cewa, yi maza maza ki ɗaga ƙawata kada ta katse. Tsaki Hindu ta yi kuma bata ɗaga ɗin ba, sai da ta katse ya ƙara kira sannan ta ɗaga. Da cewar, me haka ne don Allah Musaddiq, wai ba ɗazu muka yi waya ba? Menene kuma na ƙara kira na yanzu? Sakin baki Sa'a ta yi tana kallon Hindu, jin wulaƙancin da take yi wa Musaddiq ɗin. To ina laifin ma wanda ya ce yana son ka? Girgiza kai kawai ta yi ta ce, ƙawata, har yanzu ban ga gwanin da zai miki gwaninta ba, in dai ta fannin maza ne. Amma zan so in ga gwaninki gaskiya, ko nan da wani lokaci ne. Abin da Sa'a take cewa kenan a ranta. Sai da Hindu ta gama wayar ne ta dubi Sa'a ta ce, wai kin san me ya ce ne ƙawata? Cewa yayi, wai gashi ya zo shagon da ake sayar da manyan wayoyi ya rako abokinsa zai saya wa budurwarsa. Wai don Allah na faɗa masa wace iri nake so ya siyo min. Ni kuma na ce ya bari idan na tashi ko yaushe ne zan faɗa masa sai ya siyo min ɗin, saboda yanzu ba ni da buƙata. Ta yi maganar tana ɗage kafaɗa. Wata raruma Sa'a ta kai wa wayar Hindu. Ita ko ta yi saurin ɓoye wayar tata. Sarai ta san Sa'a tsab za ta ƙara kiran Musaddiq ta bashi sunan wayar. Sai ko gashi ile Sa'a ta ce, wallahi ƙawata baki yi ba, don wulaƙanci arziki na kiranki, tsiya na hana ki, shikenan aikin kwafsa, da yanzu kin rabu da wannan rakani kashin. Wallahi kin ma ɓata min rai, tafiya zan yi. Da sauran Hindu ta janyo ta tace, haba ƙawata, ban son class ɗina ya zube, shi yasa na nuna masa ban da buƙata, amma ba wai don wani abu ba. Tsaki Sa'a ta yi ta ce, kina sanafa da bikin ƙawar mu Hafsat Bala da za mu je cikin satin nan, kuma sanin kanki ne 'yan boko na ƙarya za su halarci wajen, ga kuma 'yan makarantarmu da suka sa mana ido, kuma kin san dole a yi ƙaryar wayoyi a wajen. Gashi kuma daga ni har ke ɗin babu mai babbar waya.
Ballantana mu ma mu bagarar. Gashi kuma an yi mana tayi, abin ya zo a sa'a, kin mana baƙin ciki. Kin ce masa a'a. Wallahi Hindu banza ce ke ta wannan fannin. Ki dalla malama, ihun nan ya ishe ki haka, don har ya fara hawan min kai. Dole sai mun je da wayar ne? Yanzu waya ai ta zama ruwan dare, babu wanda zai damu kana da ita ko baka da ita. Ai yanzu abin da zaka sa ka je gidan biki shi ake yayi. Yanda za a yi maka ɗaukar girma, ba wai wata waya can ba. Ni matsala ta yanzu ina zan samu ƙananan kaya ne wanda za mu ara mu saka mu je wurin bikin da su. Sa'a ta ce, kuma fa gaskiyar ki ƙawata. Gashi kuma ba atamfa ko lace za a saka ba. Bare mu je wajen mutumin ki Sani Tela ya ara mana mu biya shi kamar yadda muka saba idan biki ya kama. Kuma kin ga matsalar shi bai da ƙananan kaya. Yaya kenan kike ganin za mu yi ƙawata? Shiru Hindu ta yi, ta zurfafa tunani, sai zuwa can ta ce, yauwa, na samu mafita ƙawata, sai dai ban da kuɗi a hannuna da yawa. Ban sani ba ko a wajenki ba za a rasa ba. Sa'a ta ce, yanzu dai ba maganar kuɗi ba, wace mafitar kika samo mana? Murmushi Hindu ta saki, sannan ta dinga jujjuya fararen idanunta, ta dubi Sa'a ta ce, wannan karan wajen madam mai batik ɗin nan ta bakin titin can, za mu je mu aro kayan. Sa'a ta ce, wow, good idea, ya yi kyau ƙawata, don kuwa madam kafirin son kuɗin tsiya gare ta. Da zarar mun bata wasu 'yan ƙalilan ɗin kuɗi, la shakka za mu samu kayan. Amma hannuna yanzu ina da 1,000 da ko 50 ne? To ke ma kin ga sai ki kawo na hannunki mu haɗa mu bata. Mu samu zafafan English wears na gudun wuce sa'a. Hindu ta ce, tab dan ƙari, kamar nawa kike ganin za a bata ne? Dan ni wallahi ba ni da kuɗi sosai. Shekaran jiya na siyo wa mama gesha muka ci. Daman cikin wanda nake tarawa ne na makaranta wanda baba ke bani. Sa'a ta ce, kamar 2,000 zai yi aiko? Hindu ta miƙa hannunta ta jawo jakarta, ta ɗauko 'yar post ɗinta, ta dinga shiga cikin zufa-zufan tana dubawa. Duka-duka kuɗin da ta haɗa ba su wuce ₦530 ba. Hakanan Sa'a ta karɓa da nufin gobe idan sun dawo daga makaranta sai su je wajen madam ɗin su yi mata maganar. Hindu ta ce, amma ƙawata, wane kaya za mu saka ne gobe zuwa makaranta? Kin san jami'a fa idan baka ɗaukar wanka tsaf za a raina ka. Sa'a ta ce, haba ƙawata, kowa ya dubi zubinki, ai ya san babu wasa a lamuranmu. Kawai mu sa atamfar ankon Sadiya Bala. Kin ga ai wancan satin ne muka yi bikin, kuma dama ba mu sanya ta mun je makaranta da ita ba. Ta ce, to ƙawata, hakan za a yi. Hindu ta ce, amma Sa'a ki taho min da baƙin gyalen nan. Daga nan suka ci gaba da hirarsu, bayan sun gama ne Hindu ta raka Sa'a ƙofar gida, ita kuma ta dawo cikin gida, ko ta kan kazar da ta cilla bayan katifar ta bata yi ba. Hakan kuwa aka yi washe gari bayan sun gama test ɗinsu. Suna zaune a kafteriyar makaranta, suna hutawa kafin zuwar lecture ta gaba. Sai ga Hafsat, wato ƙawar tasu wacce za a yi wa bikin, ta fito daga class ita ma, alamun ta ba da tata test ɗin, ta zauna a nan kusa da su. Da yake duk 'yan group ɗin su Hindu ne a wurin. Da yake group ɗinsu ya fi na kowa class a cafeteria ɗin idan sun zauna. Shi yasa Hafsat Bala na isowa wajen ta ce, gayo mutanen Allah, yaya test ɗin ne? Hindu ta yatsa na fuska ta ce, kin san mu test ko kuma exams ba wahala take bamu ba. Zama Hafsat ta yi ta ce, ai ke Queen Hindu daban kike. So yaya maganar fatin nawa? Kun san dai kalar shigar da za mu yi ko? Dan na san Hindu Queen ban da matsala da ke. Dan ba kya harkar karanta, shi yasa na ba ku matsayi na daban a cikin abokaina, dan ban da kes da ku. Sa'a ta ce, ai kada ki damu, dan kalar wankan da za mu yi mu je wajen nan ba za a samu wanda zai doke mu ba. Ke, mu ne fa muka yi gayin ma da kansa, ko kin manta ne? Cewar Hindu tana yin fari da idanunta. Kashewa suka yi tare da shewa dukkaninsu. Babu jimawa sauran 'yan matan suka fito. Nan aka zauna aka yi ta maganar shigar da za a yi a bikin Hafsa har lokacin da suka shiga lakca ta gaba. Ƙarfe 2 daidai suka hau motar makaranta suka dawo gida. A daidai bakin titi aka ajiye su, kai tsaye suka wuce shagon madam mai boutique don su ji yadda za su yi da ita. Shin za ta karɓi tayin 'yan matan ne ko kuwa? Suna shiga cikin shagon suka iske madam ɗin a zaune akan wata 'yar farar kujera tana ta faman lissafin kuɗi. Tana ganin su ta washe baki tana faɗin, "Ah, sannun ku da zuwa, kaya kuke so ku siya kenan? Mu je to sai ku dudduba a cikin shagon ko?" Hindu ta kalli Sa'a, Sa'a ma ta kalli Hindun. Da saura kaɗan su fashe da dariya.
Ganin yadda madam ɗin ta yi gaba zuwa shagon, sai famar rawar jiki take yi. Hindu ta yi wa Sa'a alamun su bita, aiko suka bita suka shiga har cikin shagon. Nan suka ga kaya na gayu kala-kala, ƙarshen wanka, ko kuma in ce zo da wankanka kawai sai ka zura su a nan. Sai gwada musu wasu kaloli take, don a ganinta kalar da ke nan bata yi musu ba, don ganin yadda suke ta rawan idon duba-duban nemo ƙarshen wankan. Duban Hindu madam ta yi ta ce, "Kina da kyau wallahi, saboda haka na san kalar da za ta yi miki." Hindu dai kallon kayan kawai take yi, ta ga wace riga ce za ta dace da su. Can ta hango wata riga golden color mai tambarin wasu duwatsu farare da suka cika gaban rigar, amma kuma hannunta gajere ne, kuma rigar iyakarta saman cinyarta. Rigar dai ta haɗu iya haɗuwa, sai wandon rigar shi ma fensir ne, amma ya sauko har ƙasa. Sa'ama ta matso ta duba kayan da Hindu ta ɗauka ta ce, "Kai, gaskiya ne ƙawata, kayan nan za su amshe ki, kawai ki dafe su, ni ma ga wanda na ɗauka nan, amma dan dai rigar bata kai taki sulɓi ba, amma na so na samu kalar taki, ko akwai su ne madam?" Madam ta ce, "A'a babu, wannan dai shine wanda ya rage, sai an sake kawo mana wasu." Sa'a ta ƙara duban kayan sosai don sun burge ta. Hindu ta ce, "Su ma fa sun yi kyau sosai ƙawata." Kafin Sa'a ta ce wani abu, sai ji suka yi an ce musu, "Gaskiya ko sun yi kyau, kuma za su dace da kalar ku, musamman ma ke baby. Gaskiya kin haɗu matuƙa." Ya yi wa Hindu maganar tare da kallonta. Duban saurayin matashin mutumin suka hauyi, wanda ga alamu ɗan masu da shi ne, kuma alamu sun nuna shi ma siyayya ya zo yi wajen. Madam ta ce, "Ah, har ka dawo? To bari na ɗauko maka ajiyar taka." Nan ta shiga can cikin ƙuryar shagon ta ɗauko masa kayan nasa. Kamis kenan, ɗaga wani babban ɗan kasuwa mai suna Hassan. Yaro ne da baya jin komai idan ya kashe wa mace maƙudan kuɗaɗe, in dai ta masa baya jin ƙyashin hakan. Don haka shigowarsa yanzu ganin Hindu da ya yi ba ƙaramin shigar sauri yarinyar ta yi masa ba a zuciya. Karo na farko kenan da ya ji yana sha'awar aure, ko ya bar 'yan matansa da suke rayuwa. Ɗauke fuskar ta Hindu ta yi tare da jan ƙaramin tsaki ganin yadda ya ƙura mata ido kamar wani maye, sai wani lasan leɓe yake yi. Bata san kuwa shi haka halinsa yake ba, muddin ya ga macen da ta yi masa sai ya yi wannan ta'adar sarar tasa. Daidai nan madam ta fito ta ce, "Gashi to." Ya ce, "Yauwa madam, nawa ne kuɗin naki?" Ta ce, "Ya kama 55,000." Ya ce, "Okay, idan aka haɗa da nasu wannan 'yan matan fa kuwa?" Madam ta dubi kayan da ke hannunsu. Ta ce, Madam ta dubi kayan da ke hannunsu wanda suka zaɓa ta ce, "Nasu kuma ya kama 30,000 kenan." A tsorace Hindu da Sa'a suka fiddo idanuwa waje jin kuɗin da aka tsangwama wa kayan. Nan ko ya zura hannunsa a aljihu ya ɗauko kuɗi cir ya ba wa madam. Tuni ta damƙe tana dariya. Ta dubi su Hindu da take ganin zuwansu shagon alheri ne ya ƙara saukar mata. Ta ce, "Ah ladies, ku kawo kayan sai a sanya muku a leda." Su ko tun da suka ji madam ta ambaci iyayen kuɗin kayan nan jikinsu ya yi sanyi. Ashe ba kayan ƙananan mata ba ne wajen. Wannan wajen ga alamu tafe yake da umarninsa kam. Sai ka shirya wa wajen sannan za ka nufo shi. Don su tuni ma har sun fara sarewa akan sun fasa mata maganar aron. Don su da suka zo da 'yan kuɗi ₦1,800 sai gashi ana musu maganar ₦30,000. Amma jin da Hindu ta yi saurayin ya saye musu kayan, tuni ta kau da wani ɗari-ɗari a ranta. Ta doje tana yamutsa fuska ta dube shi ta ce, "Ai da ma baka wahalar da kanka ba, don mun zo da kuɗin mu enough za mu siya, ko ma kala nawa muke so. Hakan ba damuwa ba ne." Sakin baki Sa'a ta yi ta kalli Hindu jin yadda ta karkace ta tsantsaro ƙarya alhalin ba su da abin nan. Kai, Hindu shagiyar yarinya ce wallahi, abin da Sa'a ta faɗa kenan a ranta. Hindu ta yi wa Sa'a alamun kada ta ba da su mana, ta yi normal ita ma. Nan take kuwa Sa'a ta doje ita ma. "Ƙawata, kin faɗi gaskiya fa, da ka bar shi malam, ai za mu ba da kuɗin." Murmushi Kamis yayi ya ce, "Please, na san za ku iya biya, amma ku yi haƙuri don Allah na samu ladan biyan nan." Ya tsina fuska Hindu ta yi, ta zuba masa fararen idanunta, wanda ya sa Kamis ya ji ya ƙara shiga a kan wannan yarinyar. Don gaskiya ta haɗu, kyanta na daban ne a cewarsa. Jiya ita ce, "Okay, babu damuwa tun da ka matsa, amma ina fatan ba mu takura maka ba," cewar Sa'a. Cikin dariya ya ce, "A'a, ni ai ban da matsala da hakan." Daidai nan madam ta kawo musu kayan suka amsa. Sa'a na niyyar yi masa godiya, Hindu ta yi saurin fusgo hannunta suka bar wajen.
A hankali take cewa, "Sa'a, ke fa banza ce. Menene? Naga kina wani shirin yi masa godiya. Mu muka sa ya siya mana? Wallahi ba zan bari ki gode masa ba. Kawai ki je ki barar mana da class. Ai irin waɗannan ba a musu godiya." Suna shirin tsallaka titi ne zuwa unguwar tasu, suka ga saurayin ya biyo su da sauri har ya ƙaraso wajen da suke, ya ce, "Har za ku wuce, ban san sunayenku ba fa." Banza Hindu ta yi masa, ta ƙi ma kallonsa, sai saitin unguwarsu da take kallo. Carab kuwa cikin ikon Allah idanunta suka faɗa cikin na Dr. Khalifa wanda ke zaune a saman but ɗin motarsa yayin da Yunus abokinsa ke rubuta wani abu a cikin wata farar takarda, da alama abin da ya tsaye da su a wajen kenan. Ɗauke fuskarta ta yi daga tasa gami da taɓe baki. Daidai nan Sa'a ta ce, "Haka ne, ni sunana Sa'adatu, wannan ƙawata ce sunanta Hindu, amma muna kiranta da Hindu Queen, kuma a nan unguwar muke, don haka wannan shi ne takaitaccen bayanin da za mu iya baka." "Wow, nice name, ni kuma sunana Kamis, ina zaune ne nima a garin nan, amma ban jima da dawowa daga karatu ba." Sa'a ta ce, "Okay, Allah sarki, mu za mu wuce, dan daga makaranta muke, muna son mu je gida mu huta." Murmushi yayi sai ƙara ƙurawa Hindu ido yake. Ya ce, "Kun yi gaskiya kam, don kuwa makaranta daman akwai gajiyarwa. Amma na ce Malama Sa'a, ko zan samu lambar Hindu ƙawarki a wajenki? Don na ga muskila ce, ko magana ma ba ta sanyi." Hakan kuma ba ƙaramin dacewa ya yi da zubinta ba. Sa'a ta ce, "Okay, babu matsala, kawo na sanya maka lambar." Nan ya zawo wayar tasa ya bata, sai ci gaba yake da kallon kyakkyawar fuskar Hindu. Yana ji kamar ya jawo ta jikinsa, don da alama fatarta za ta yi laushi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ni dai kawai gaskiya ce sai na faɗe ta ko ba za su so ba. Gwani san mai da ruba, a bincika za a gane manufata.